Wannan yake tambaya, ya ake yin fundamental analysis? Kafin ka san yadda ake yin fundamental analysis, yana da kyau ka san menene fundamental analysis ɗin kansa. Domin fahimtar ainihin menene fundamental analysis, bari mu fara yin duba zuwa ga ma'anar fundamental da kuma analysis a yare. Kalmar fundamental asalinta Latin word ce wanda ake furta ta da fundamentum, wanda kuma a turance yake nufin foundation, kamar ka ce asali, tushe ko kuma silsila da aka gina wani abu a kanta. Kalmar analysis a sauƙaƙe tana nufin bincike, wato yin bincike domin fahimtar haƙiƙanin yadda wani abu yake. Mutum ya fahimci tsarinsa, ingancinsa, amfaninsa da kuma yadda yake aiki. Idan muka tattara waje guda, za mu iya cewa fundamental analysis hanya ce da investors ko traders suke yin amfani da ita wajen gudanar da bincike tare da tattara bayanai game da tushe ko turbar da aka gina coin ko digital asset a kanta. A matsayinka na investor ko trader, abu na farko da ya kamata ka fara yi kamun ka saka kuɗinka a kasuwa shine fundamental analysis. Ta hanyar fundamental analysis ne za ka fahimci kima da darajar coins ɗin da kake son za ka saka kuɗinka a ciki. Ta yadda ko da ka siya daga baya kuma farashinsa ya zo yana sauka, hankalinka ba zai tashi ba, domin kana da yaƙini kan darajar abin da ka siya. Mu koma kan tambayar da wannan bawan Allah ya yi. Yaya ake yin fundamental analysis? Mai yin fundamental analysis yana gudanar da bincike ne kan waɗannan abubuwan da zan lissafo. Na farko shine technology assessment, sannan kuma na biyu project analysis, na ukunsu shine market analysis, sannan kuma na hudunsu shine financial analysis, sai na ƙarshe kuma community analysis. Dukkanin waɗannan ɓangarori investor ko trader yana gudanar da bincike a cikinsu ne domin ya fahimci kima da darajar abin da yake da niyyar siya. Bari mu ɗauki kowannen su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayanin sa daki-daki. Domin fahimtar yadda zaka gudanar da waɗannan nau'ikan analysis, na ɗaura cikakken bidiyon akan YouTube channel ɗina mai suna Yamar Crypto Academy. Insha Allah idan ka je zaka same shi.